Halayen namiji da ke sa mace ta ƙara son shi har abada. Wato akwai halaye da maza suke da shi wanda za ka ga mace tana ƙaunar wa'innan mazajen. Ba ta son ma ta rabu da su. Za ka ga yanda abubuwan da yake faruwa a cikin wannan rayuwar, za ka ga ta kasance dai tare da shi saboda akwai abubuwa da yake mata wanda take jin daɗinsa. Wato a rayuwar soyayya ta aure, ba wai kawai kyan fuska ne ko dukiya ba ne ba, a'a, mace tana ƙara son namiji ne saboda akwai wasu halaye nashi wanda zuciyarta take so, wanda kuma yake shiga zuciyar mace fiye da abin da ake gani. So da yawa mace tana iya fara son namiji saboda wani abu ƙanana, amma abin da ke sa wannan soyayya ta ɗore shine halayensa da yake nuna mata a kullum. Wannan bayanin nawa ina son ku gane cewa irin zurfin da ke sa mace ta ƙara ƙaunar namiji, ta ƙara daraja shi, sannan kuma ta ƙara ji ba za ta iya rasa, ba ta iya rabuwa da shi ba. Magana na farko shine babu abin da mace ke so a soyayya kamar wanda zai faɗa mata gaskiya, kuma babu abin da mace ta tsana shine a yi mata ƙarya. Mace tana son namiji mai gaskiya wanda idan ya yi magana kalamansa suna da nauyi, idan ya yi alkawari yana cikawa. Gaskiya tana sa mace ta samu hutu a cikin zuciyarta wanda ba zai sa ta yi tunanin wani abu zai biyo baya ba, domin ta riga ta yarda da wannan mutumin saboda ta gane cewa shi mai gaskiya ne. Bata zama tana yawan bincike ko shakka a kanka ba, saboda me yasa? Saboda ta yarda da kai. Namiji mai gaskiya yana gina aminci ne mai ƙarfi da yake sa mace ta manta da wasu abubuwa. Wato mutunci, duk wani lokaci mutunci ba wai kawai a gaban mace kawai ba ne ba, har ma a wajen mutane. Yadda namiji ke magana da mutane, yadda namiji yake mu'amala da kowa, yadda yake nuna darajarsa, mace tana lura sosai. Idan ta ga kana mutunta kowa, za ta ƙara ganin kai mutum ne da ka san darajar mutane kuma ka cancanci a yi soyayya da kai. Sai abu kuma na gaba, sauraro da kuma fahimta. Namiji mai sauraro baya katse magana, baya raina ra'ayin wani, yana ba mace ita ma damarta ta bayyana abin da yake cikin zuciyarta. So da yawa mace ba wai kawai shawara take nema ba, tana neman wanda zai saurare ta. Wannan abu mai sauƙi yana sa namiji ya samu tasiri a zuciyar mace fiye da yadda mutane suke zato. Wato kulawa da kuma ƙananan abubuwa, ba sai ka yi abu mai girma ba kafin mace ta ji daɗin zama da kai. Wa'annan kulawar da kake mata, saƙo mai sauƙi kamar "Kina lafiya?" na iya narke zuciyar mace. Kullum tana nuna cewa tana cikin tunaninka. Ba wai kawai a lokacin da kake buƙatar ta a wannan lokacin shine take mutum ba. To irin wa'annan abubuwan suna sa mace ta ji zuciyarta ta tsani wannan mutum saboda ba shi da lokacinta sai lokacin da shi yake da tasa buƙatar. Wato nutsuwa a lokacin fushi. Namiji mai nutsuwa yana bambanta wanda ke saurin fushi da kuma wanda yake tashin hankali. Wato shi fushi ba wai ba za a ce ba za ka yi fushi ba, amma mace tana son wanda zai iya sarrafa kansa a lokacin da ya rikice. Nutsuwa tana nuna ƙarfin zuciya ba wai rauni ba. Kuma tana sa mace ta ji cewa tana cikin hannu wanda zai iya kare ta a kowane lokaci, a kowane hali. Idan yana cikin fushi ba zai jawo mata abun kunya ko kuma ya jawo musu abin da za su zo suna da na sani daga baya ba. Wato sai tsayawa akan magana ɗaya da kuma alƙawari. Idan ka ce za ka yi abu, ka yi shi. Wannan ɗabi'a tana gina amana mai zurfi. Mace tana ƙara ƙaunar miji wanda yake da fahimtar cewa maganarsa gaskiya ce, baya yin magana ya zo ya canza. Especially akwai wasu maza za su yi magana yanzu amma an jima kuma za su kuma canzawa. Wayannan dama mazajen za ka gani ba su ma kansu ba su ma yarda da kansu ba, balantana ma su faɗi ma magana da ya kamata su faɗa wanda za su tsaya a kai. Irin wayannan kaga su ne mazan da ba su da amana, ba su da alƙawari, sannan kuma wayannan mazan su ne mazan da mace ba ta fatan ta haɗu da su. Sai goyon bayan burin mace idan tana da wani abu. Namiji mai kyau ba wai kawai kashe mata buri ba kawai, maimakon haka kana ƙarfafa mata gwiwa wajen idan ta ce tana son abu, ka nuna mata goyon bayan ka 100%, ka ba ta gudunmawa ko da da magana mai daɗi ne, ka dinga gaya mata. Wannan abun yana ƙarfafa mata zuciya, ta ji eh, ta samu namijin wanda zai tsaya mata a kowane irin hali. Sai kuma tsafta da kulawa na kai. Tsafta tana magana kafin ka yi magana.
Yadda kake kula da jikinka, tufafinka da kuma kamanninka yana da tasiri sosai. Mace tana son namiji mai tsafta, mai kamala, wanda yake nuna cewa yana daraja kansa. Sai kuma kariya da jajircewa. Mace tana son namiji mai aminci, ba wai sai hatsari ya faru ba, amma jin cewa kana iya tsayawa mata a kowane hali. Wannan ba wai tashin hankali ba ne, amma ƙarfin zuciya da kuma jajircewarka wajen kare mata darajarta da kuma nuna cewa ita mai daraja ce. Abu na gaba shine soyayya. Soyayya tana buƙatar ta samu wanda za ta samu kwanciyar hankali a tattare da shi. Soyayya ba wai tana nufin hayaniya ba ne, rigima kullum. Mace tana son soyayya mai natsuwa, mai girma, wanda zai girmama ta sannan kuma ya fahimce ta. Idan soyayyarka tana da kwanciyar hankali, ba ta da tashin hankali, mace za ta iya ƙara shakuwa da kai fiye da yadda kake zato. Soyayya ba wasa ba ce, halaye ne na gina kai. Ba wai kuma kalmomi ne kaɗai ba. Yana buƙatar aiki a cikin soyayya. Sannan kuma namiji ya kasance mai gaskiya, mutunci, natsuwa, kulawa. Shine wanda mace ba za ta taɓa manta da shi ba cikin sauƙi. Ba wai saboda abin duniya ba kawai, amma saboda yadda kake sarrafa zuciyarta. Idan har mace tana son ka kuma ta yarda da kai kuma ta amince da kai, to abin da ya kamata ka yi shine kar ka yi abin da za ta zo tana da na sanin me yasa ta kasance tare da kai. Kar ka yi abin da za ta zo tana tunanin cewa ya aka yi ma ta fara ma mu'amala da kai. Wato shi gaskiya guda ɗaya ce. Idan har muka gane, to wallahi za mu zauna da kowa lafiya. Da haka idan kana son ku samu soyayya mai ɗorewa, inda kuke so ku gina gaskiya da mutunci da fahimta a tsakaninku, to sai kun jajirce, kun yi haƙuri, sannan za ku samu biyan buƙatarku. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode. Abubuwa guda 30 da za ka yi domin samun soyayyar mace na gaskiya. Wato samun soyayya ta gaskiya ba wai abu ne da ke faruwa cikin dare guda ɗaya ba. Yana buƙatar mutum ya gina kansa da kyakkyawan halaye kuma da ɗabi'unsa masu kyau. Wani abin shi yake sa mace ta ji ta samu kwanciyar hankali da kai. Abu na farko shine ka kasance mai gaskiya a duk abin da kake yi, domin ƙarya tana rusa amincewa cikin sauƙi. Ka riƙe amana kuma ka zama abin dogaro ga mutane. Ka gina amincewa da kanka, domin mutum mai ƙwarin gwiwa yana da ƙarfin jan hankalin mutane. Ka nuna girmamawa ga kowa ba tare da ka nuna bambanci. Sannan ka kasance mai tausayi da kulawa ga wanda kake tare da su ko kuma wanda suke kusa da kai. Ka kuma kula da tsaftarka da kuma kamanninka, domin tsafta tana ƙarawa mutum daraja sosai. Haka kuma ka kasance mai haƙuri, domin soyayya tana buƙatar juriya da fahimtar juna. Ka koyi sauraron mutane ba tare da ka katse su ba. Ka guji ƙarya ko kuma ka dinga yaudarar mutane. Sannan kuma ka kasance mai yafiya a duk wani abin da ya faru, domin kai ma kana yin kuskure a rayuwarka. Sannan kuma abu na gaba shine mutane suna da hanyar abubuwa da yawa. Ka kula da ƙauna da kuma mutane ta hanyar ayyukanka, ba wai magana kaɗai ba. Ka kasance mai tawali'u kuma ka guji girman kai da kuma ka kasance cikin mutane masu son wanda yake da sauƙin kai. Ka yi magana cikin ladabi, ka mutunta kowa, ka kuma kasance mai taimakon jama'a a inda ya kamata. Wato bugu da ƙari, ka mutunta iyaye da kuma manya, domin wannan yana nuna tarbiyyar da aka baka, domin tarbiyyarka shi za ta nuna halinka. Ka kasance mai ƙwazo wajen neman ci gaban rayuwa da kuma nuna kula da alkawarin da ka ɗauka. Ka kasance mai kirki ga mutane, ka guji gulma, tsegumi, sannan kuma ka koyi sarrafa fushinka a lokacin da aka fusata ka. Ka kasance mai kyakkyawan tunani game da rayuwarka da kuma mutanen da kake tare da su. Ka nuna godiya idan an yi maka alkhairi, kuma ka kasance mai son zaman lafiya da kuma sassauci a duk inda kake. Idan har ka iya irin waɗannan abubuwan, to za ka zauna lafiya da mutane, ko da iyalinka ne, ko da 'yan uwanka ne, ko da ga iyayenka ne. Har ila yau, ka kula da lafiyarka ta jiki da kuma tunani wanda mai kyau wanda zai zame maka abin amfani. Sannan kuma ka guji ƙawaye ko abokai wayanda ba su da amfani. Ka mutunta ra'ayin wasu ko da kuwa Baka yadda da abin da suka faɗa ba. Ka guji son zuciya ko kuma nuna wariya, sannan ka kasance mai addu'a da neman shiriya daga gurin Allah. Ka yi mu'amala da mutane cikin gaskiya ba tare da riya ba ko kuma nuna halin da ba naka ba ne ba. Ka kasance mai fahimta damuwar wasu, ka nuna karamci idan kana da hali. Ka yi ƙoƙarin sa mutane farin ciki kuma ka zauna da mutanen kirki masu tarbiyya. Idan har ka iya ƙoƙarin aiwata irin waɗannan abubuwan, to kai kanka za ka ga rayuwarka ta tafi daidai, kai kanka ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali. Wato abubuwan nan da nake lissafa muku shine ya kamata a ce mutane suna taka tsantsan da rayuwa saboda yanayin rayuwa yadda take a yanzu. Sai muna yi muna kiyayewa. Wasu lokutan za ku ga mutane da yawa suna shiga cikin halin ƙunci, cikin halin rayuwa wanda bai kamata ba. Da haka ko da a ce a soyayya ne, ka kasance mai gaskiya wanda za ta kasance maka bisa amana, wanda zai sa mutane su yarda da kai. Ba wai kullum a dinga tunanin cewa in ka je can yaudara za ka yi, in ka je can yaudara za ka yi. Ka ga wannan ba shaida ce mai kyau ba. Idan har ka kasance cikin waɗannan abubuwa, ka kasance mai girmamawa kuma mai sa wasu farin ciki, ba wanda zai sa wasu baƙin ciki ko kuma wasu su shiga cikin damuwa ba. Idan kun ji daɗin bidiyon nan nawa, ku yi min sharing domin wasu ma su amfana, domin abubuwan da nake faɗa a ciki, ina faɗa abubuwa ne wanda yake a rayuwar mu ta yanzu. Don haka mu kasance masu addu'a ko da yaushe. Ku min share, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.